Idan ka karanta wannan aya a lokacin da kake ka shiga cikin wani wuri na tsoro, kana tsoron za a kama ka, kaga an kama wasu, saboda ita addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana tasiri ala ma nazala wa ala ma lam yanzil, tana tasiri akan abin da ya riga ya faru da ma abin da bai faru ba, Allah ya kiyaye. Ka shiga ciki ka yi addu'a, baka shiga ciki ba ma ka yi addu'a. Allah ya ce idan ka karanta Alƙur'ani, sai mu sanya shamaki tsakaninka da abokin gabanka, sai zo ba zai ganka ba. Idan ka ga ka karanta irin wannan ya ganka, to an koma mataki na biyu ko na uku ne na alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka ga ka yi addu'a kuma Allah ya bari an kama ka kuma sharaɗin ya cika, to ɗaya daga cikin biyu ne suka same ka, shine Allah ya ajiye maka sai a lahira, kaddara ce tafi ƙarfin wannan, ko kuma Allah maɗaukakin sarki zai yi maka a nan duniya abin da ya fi wannan ɗin, kuma ka jira sai ka gani. Imam al-Qurtubi ya ce ni da kaina na gwada wannan aya. Ya ce ana yaƙi a garinmu, an kakkashe kowa, ni kuma kawai sai na fito, kuma tsakiyar abokan gaba ne, kawai sai ga wani mahayi ya hawo doki da takobinsa a tsirara, ya kakkashe mutane, duk jini a jiki, ya ɗaga sama, kawai gashi nan ya lufato. Ya ce na tabbatar da cewa ni kan kawai fulle mun kai zai yi, ni kaɗai ne dama na rage nama. Ya ce kawai sai na karanta wannan ayar: wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ya ce wallahi wannan mutum haka ya zo ya wuce gab da ni, kamar ma bai san akwai mutum ba, kawai ya wuce da ni, kwata kwata bai gaddi ba. Wannan shine hijaban mastura na Alqur'ani kenan. Irin wannan a cikin Alqur'ani yana da yawa. Idan ka karanta wannan aya a lokacin da kake ka shiga cikin wani wuri na tsoro, kana tsoron za a kama ka, kaga an kama wasu, saboda ita addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana tasiri ala ma nazala wa ala ma lam yanzil, tana tasiri akan abin da ya riga ya faru da ma abin da bai faru ba, Allah ya kiyaye. Ka shiga ciki ka yi addu'a, baka shiga ciki ba ma ka yi addu'a. Allah ya ce idan ka karanta Alqur'ani, sai mu sanya shamaki tsakaninka da abokin gabanka, sai zo ba zai ganka ba. Idan ka ga ka karanta irin wannan ya ganka, to an koma mataki na biyu ko na uku ne na alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka ga ka yi addu'a kuma Allah ya bari an kama ka kuma sharaɗin ya cika, to ɗaya daga cikin biyu ne suka same ka, shine Allah ya ajiye maka sai a lahira, kaddara ce tafi ƙarfin wannan, ko kuma Allah maɗaukakin sarki zai yi maka a nan duniya abin da ya fi wannan ɗin, kuma ka jira sai ka gani. Imam al-Qurtubi ya ce ni da kaina na gwada wannan aya. Ya ce ana yaƙi a garinmu,